Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Yau zan fahimtar da mutane wani abu akan YouTube wanda so da dama ina samun tambayoyi, ana tambaya ta, "Mahadi, ya za mu samu kuɗi a YouTube?" Wannan ya ce maka shi yana so ya sa bidiyo bai samu kuɗi a YouTube ba, wannan zai tambaye ka yana so ya sa bankin sa, haka dai tambayoyi daban-daban. To amma menene shi samun kuɗi a YouTube? Akwai wasu sharaɗai wanda mutane da dama har yanzu ba su san shi ba. Idan kana bin bidiyoyin mu, akwai bidiyoyi da muka nunnuna na koyar da YouTube da zaka gani. To amma menene yake sawa a samu kuɗi da YouTube? Kafin mu je ma cikin wayannan sauran bidiyoyin da na yi ka kalle su, ya kamata ka san hujjar da take sawa YouTube su gani su ce yau za su fara biyan ka kuɗi. Abu na farko shine ana so duk mutumin da ya buɗe YouTube channel yana saka content, ma'ana yana saka bidiyo wanda misali ba wani ba ne ka je kai downloading bidiyon wani ka saka, ka haɗa bidiyo mai fahimtarwa, ko kuma a ce bidiyo wannan naka ne wanda kai ka haɗa bidiyon nan, wanda idan ka saka a YouTube mutane da dama za su dinga biyo ka. To criteria ta farko, sorry, sharaɗi na farko da ake so idan kana so YouTube su fara biyan ka, na farko sai kana da mabiya mutum 1,000, ma'ana subscribers mutum 1,000 sun biyo channel ɗinka. Sannan kuma bayan ma ka haɗa bidiyon kana sawa kana sawa, ana so a ci gaba ɗaya bidiyon ka idan ka haɗa su a ce an yi musu kallon awa 1, 2, 3 har awa 4,000 gaba ɗaya bidiyon, wannan an kalli awa 1, wannan an kalli awa 2, wannan awa, wannan rabin awa, wannan minti kaza. To idan aka haɗa a ce an kalle su awa 4,000, to daga lokacin da ka haɗa wannan watch hour ɗin, watch hour ka kai 4,000, to minti awa 4,000 kimanin minti 4000 watch hour, ma'ana awa 4,000 kimanin minti 240,000 kenan. To idan ka haɗa wannan sharaɗin zaka ga akwai abin da ake cewa kai apply monetization. Kana yin applying zaka ga YouTube kwana 2 yanzu suke yi, ba a ɗaukar wani lokaci da yawa. Idan ma ba a ɗauka a kwana 2 ba, kamar wannan matsalar da muke ciki na COVID-19 ɗin nan ya ɗan yi delaying abubuwa yake sa ba a yi wa mutane approving channel ɗinsu da wuri, amma yanzu sun gyara, kwana 2 ma za a kunna maka channel a ce a fara biyan ka kuɗaɗe. To in dai har zaka bi wayannan sharaɗan, kana so yau a ce ka haɗa YouTube channel taka ta kanka, sai ka zauna ka fito da wata basira taka, ka ce yau ina da wata basira, bari na zo na yi wani abu wanda mutane za su kalla. Kun ga yanzu kamar YouTube channel ɗita, yau mun fito da wani abu salo na koyar da mutane abubuwa akan kwamfuta da waya da dai sauran abubuwa haka. To sai ya kasance mutane suna biyo mu, suna jin daɗin abin da suke muke sawa, har ya kasance yau mun kai subscribers 10,000. Mutane kuma muna ta godiya, Allah ya saka da alheri. To kun ga da a ce ba ma saka bidiyo wanda zai dinga jawo hankalin mutane, ba za mu samu subscribers ɗin nan ba. To kai ma idan ka zauna sai ka ce yau zan haɗa bidiyo wanda zai jawo min mabiya. Idan ya jawo min mabiya 1,000, kaga kenan za ka fara wuce mataki na farko kenan a YouTube. Mataki na biyu kuma, mabiyan nan naka idan suka tsaya akan bidiyon ka suna kallo suna kallo har suka yi maka kallon awa 4,000, kimanin minti 240,000, to kana haɗa wannan abun kawai za ka yi apply monetization, kawai za ka ga sun kunna maka ita. To wannan shine sharaɗin da ake bi na haɗa YouTube channel. Amma ba wai kawai daga ka buɗe YouTube za a ce za a fara biyan ka ba, dole sai ka yi mata wahala gaskiya. Magana ta domin Allah, sai mutum ya yi mata wahala kuma yana saka bidiyo yau, gobe ya sa, jibi, haka ka dinga dan sawa. Idan ma za ka tsallake misali kwana 1, kwana 2, ya danganta dai da me kake sawa da kuma kalar abin da kake sa. Idan yana gamsar da mutane, za ka dinga gani abubuwa suna yi maka yanda kake so. Wani bidiyon ma idan Allah ya taimake ka kai abu mai kyau, za ka ga ya haɗa maka shi kaɗai, sai ya haɗa maka wannan awa 4,000. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Wuraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa, saboda shi wannan subscribe da kuka ji muna ta faɗa ba komai ba ne, muna ƙara mana ƙarfin gwiwar mu ji muna so mu yi muku sabon bidiyo. Nagode.